قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى مدين ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shirya Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 18. A wannan halka za mu tattauna akan wato wani abu mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam mutum musulmi, wanda idan ya mutu zai ci gaba da gudana a tattare da shi. Daga ciki shine akwai albarkan ɗa, akwai albarkan ɗa, sannan kuma daga ciki akwai albarka na kyawawan ayyuka da mutum ya basu a duniya, da kuma ilimi da wa'ansu abubuwa da suke na ƙayatarwa. Allah Maɗaukaki ya ce wa allaisa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jaza'al awfa. Daga cikin shirya Alƙur'ani Allah ce wa allaisa lil insani illa ma sa'a, ɗan adam ba yi da komai idan ya mutu sai ababen da ya aikata a duniya. Wa anna sa'yahu sawfa yura, ayyukansa su ne zai gansu a kabarinsa, kamar yadda Allah Maɗaukaki yake cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ce mu muke raya matattu, muke gabatar da ayyukansu da suka wato gabatar a duniya da sahun aikin. To ɗanka yana daga cikin sa'ai naka, bi ma'ana sahun aikin da ka bari a duniya. Shine Allah Maɗaukaki ya ce wa anna sa'yahu sawfa yura, sa'annan ayyukansa su zai gani in ya mutu. Shine Allah ya ce wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi ingantacce ya ce alwaladu min kasbi abihi, ɗa yana daga cikin aikin babansa. Ashe kenan wannan yana daga cikin abin da ke kwaɗaitar da bayan Allah nagartattu suna fatan Allah ya ba su ‘ya'ya. Shi sa Annabi Zakariya ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Kaga ashe kenan kana neman ɗa ne saboda ya gaje ka, ayyukanka na alkhairi su ƙaru. Hadithi ya inganta a cikin Musnad na Imamu Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yurfa'u manzilatuhu fil janna fa yaqulu ya rab anna li hadha, fa yuqalu lahu bistighfari waladika laka. Mutum za a ɗaukaka darajarsa a aljanna sai ya yi mamaki, ina ya samu irin wannan ladan har da ya ɗaukaka irin ya bashi irin wannan matsayi da daraja a cikin aljanna, bai sani ba. Sai Allah Maɗaukaki ya bashi amsa ya ce bistighfari waladika laka, istighfarin da ɗanka yake roƙa maka a wurin Allah da shi ka samu wannan ɗaukaka. Kaga wa anna sa'yahu sawfa yura, aikinsa zai gani. To kuma manzan Allah ya ce alwaladu min kasbi abihi. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata'a amaluhu illa min thalathin, ayyukansa za su yanke daga gudana sai banda ko kuma banda guda uku. Waladun salihun yad'u lahu, sadaqatun jariya, sa'annan aw ilmun yuntafa'u bihi, ɗa na gari yana masa addu'a, sa'annan ilimin da ya bassa a duniya yana yaɗuwa a cikin al'umma, ko kuma sadaka mai gudana. Ɗan uwana mai kallo mai albarka da ‘yar uwata masu albarka, mu yi amfani da wannan dama mu kafa abin da idan mun mutu zai mana amfani duniya da lahira. Wannan yana daga cikin shari'a ta Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura bayinsa a kai a matsayinmu na musulmai. Mu yi ƙoƙari mu jajirce mu samar da ababen da za su yi mana amfani duniya kuma za su yi mana amfani lahira. Saboda haka mu ba 'ya'yanmu tarbiyya kamar yadda Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mu muke raya matattu, mu rubuta abin da suka gabatar, alkhairi ko sharri, da kuma sahun aikin da suka bari a duniya, alkhairi ko sharri, komai suka aiwatar mun iyakance shi a jagora bayyananne. Allah ka sa jagoranmu ya zama haske na shari'a ta Alkur'ani duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.